Duk duniya babu inda irin wannan abun zai faru in ba Najeriya ba. A Najeriya ma a arewa. In ba arewa ba, ina ne kaskantaccen mutum, jahili, mawaƙi irin Dauda Kahutu Rarara, wai za a zo ana hira da shi akan abin da ya shafi rayuwar al'umma? In ba arewa, ina irin wannan abubuwan suke faruwa? Wannan ɗan jaridan Zaharaddin, ni ban san meye alaƙa shi da Dauda Kahutu Rarara ba. Duk wani matsalan da za a samu ko wani abu ya faru a ƙasar nan, ya yi hira da Dauda Kahutu Rarara. Waye Dauda Kahutu Rarara? Wannan Rarar na farko ba police bane, ba soja bane, ba DSS bane. In fact, academically shi cikakken jahili ne, because there is no any indication that Rara ya taɓa zuwa makarantar boko a rayuwar shi. Amma ka zo ka ajiye shi, kana mar tambaya akan abin da ya shafi rayukan al'umma. Jahilcin shi yasa ya faɗi wa'insu maganganu wanda bai kamata a matsayin shi na mawaƙi ya zo yana faɗa irin wannan maganganu akan shugaban ƙasan wata ƙasa ba. That is just the reality. Idan za ka yi hira akan kai Zaharaddin, in za ka yi na so ka yi hira da wani akan abin da ya shafi tsaro, ba ka san da waye kamata ka yi hira ba, he da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara za ka zo za ka yi hira. Qur'ani yana cewa wala takfu ma laysa laka bihi ilmun. Wala, wannan is a concrete warning. Allah ya ce wala kar ku taɓa faɗan abun da baku da ilimi a kashi. Rara yana da ilimi akan security ne? Ya zauna a aji ya karanta me ake nufi da security da za ka zo kana hira da shi? Ko kuma shi yana cikin organization din? Shi yana Allah ya ce idan kuna so kuma ku tambayi mutane, fas'alu ahlaz zikiri. Su wane ne ahlaz zikiri? In kuntum la ta'lamun, in kun kasance ku ba ku sani ba. Kai dan jarida ne, kana so ka yi hira da wani akan tsaro, to a cikin jami'an tsaron, ko waɗanda suka yi ritaya ko waɗanda suke ciki, wanda suke da wani ilimin abun, da irin su za ka yi hira, ba wai da Dauda Kahutu Rarara ba. In za a yi ana abu na waƙa ko wani abu, nan ne field ɗin Rarara ne ka yi hira da shi. Jama'a, ana magana ne fa na rayuwar al'umma, magana ake ta rayuwar al'umma. Sannan shi shugaban ƙasar Nijar me ya faɗa? Cewa ya fa a yi bincike. Da ya yi maganganun shi, aka zo aka ƙaryata, ya sake maganganu, ya ce a yi bincike a wuri kaza da wuri kaza. Ƙaryata shi ya kamata a yi ko bincike ya ce, ko bincike ya kamata a yi? Ƙur'ani ma cewa wa in ja'akum fasiqun binaba'in, ya ce fatabayyanu. Ƙur'ani ma cewa ya bincike. Shi yanzu shugaban ƙasar Nijar ba cewa ya yi bincike akan maganganun da ya faɗa ba, cewa ya yadda. Amma ku duba maganganun da wani suke faɗa. Jama'a, ana magana ne fa na rayukan al'umma. Allah ya ce wa katabna alaihim fiha annal nafsa bil nafsa, annal nafsa bil nafsi. Allah ya ce wa katabna alaihim fiha, we have ordained in the scripture, annal nafsa bil nafsi, duk wanda ya kashe rai a kashe shi. Saboda darajar rai a wurin Allah fa, idan ka kashe rai, Allah ma bai bar hukuncin hirar da ka mutu on your own ka zo wurin shi ba, ya ce kawai in ka kashe rai a kashe ka. A wani waje ma Allah ta min ajali zalika katabna ala bani Isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka annama qatala nasa jami'a. Allah ya ce we have ordained for the children of Israel, whosoever that kill one person without any justification, aw fasadin fil ard, or if you establish mischief on it, faka annama qatala nasa jami'a. Allah ya ce the gravity of such person is like he killed the whole congregation of mankind in general. In ka kashe ran mutum ɗaya, Allah ya ce kaman ka kashe duk mutanen duniya ne. Wa man ahyaha, the same thing kuma, if you save one soul from death, your reward is like you save the whole congregation of mankind. A wani waje kuma ya ce me? Wa man yaqtala mu'minan muta'ammidan fajza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Idan kuma mumini ka kashe, duk Qur'ani babu wata ayan da Allah ya wani dan adam tanadin azaba da masifa kamar wannan aya cikin Suratul Nisa. Wa man yaqtala mu'minan, duk wanda ya kashe mumini, muta'ammidan, da gangan, Allah ya ce fajza'uhu jahannam. Tun a nan duniya Allah ya ce ya yanke hukunci, kana tafiya wuta, wutan jahannama direct. Abdullah da ya ce la taubata lahu, duk wanda ya kashe mumini daga ko ya tuba, Allah ba zai karɓi tuban shi ba. Sai ka tafi wuta. In ka tafi wuta, me zai faru? Ghadiba Allahu alaihi, sannan kuma fushin Allah, wa la'anahu, da tsinuwar Allah, wa a'adda lahu azaba, sannan kuma Allah ya ƙara maka tattalin wata azaba bayan kuma kana cikin wutan jahannama. Duk wannan musulman da wannan bala'in sai sun same ka. Ana magana ne fa na rayukan jama'a, amma ku ji irin maganganun da wayansu suke. Shugaban ƙasar Nijar cewa ya yi bincike, saboda ku zai yi bincike mana. Idan yanzu kuka ce ƙarya ne, kada a yi bincike, kuma abun yanzu ya faru da gaske ne ba, sai a yi yaya? That is the question. Cewa ya yi bincike. Na ji Sheikh Albani Gombe ya fito ya yi magana. Maganar da ya gaskiya ne kuma daidai ne, ce shugaban ƙasar Nijar ba mala'ika ba ne, zai iya kuskure. Haka ya faɗa.
Sannan kuma Ribadu ya ce a je wuraren 'yan jarida su duba. Eh, wannan maganar shi gaskiya ne. Shugaban ƙasar Nijar ba mala'ika ba ne, zai iya kuskure. Shi ma ai Ribadun ba mala'ika ba ne, zai iya yin kuma in gaskiya ne ma ya ƙaryata saboda ya kare gwamnatinsu. Ƙarya nawa Ribadun yayi? Wallahi ni na san lokacin da a ƙasar nan, kuma na san da yawa daga cikin su sani, lokacin da Ribadu yake ciyaman na EFCC, akwai list ɗin gwamnoni guda biyar da yi wanda ya ce a tarihin Najeriya ba a taɓa gwamnonin da suka saci kuɗin al'umma irin wa'annan gwamnonin ba. Sunan Bola Ahmad Tinubu ne na farko. Sunan Ahmad Bola Tinubu ne na farko. Lokacin da yake EFCC chairman, ya yi hunting ɗin Bola Ahmad Tinubu, ya arrest shi. Jaridu sun ɗauka, da yawa daga cikin mutane sun san da wannan abu. Amma yanzu da Tinubu ya shugaba ba gashi ya jawo shi yana ci a gwamnatin shi ba. So duk 'yan siyasa haka suke. Saboda haka mu 'yan siyasar Najeriya, Allah ɗaya kaɗai za su ci mana mu yadda. Babu wani irin ƙarya ne ba su mana ba. Buhari shekaran shi nawa a duniya? Yanzu Buhari yana shekara 80 da wani abu. Amma a shugaban Najeriya akwai wanda ya mana irin ƙaryan da Buhari ya mana? Akwai wanda ya yaudare mu irin Buhari? Shi Tinubu shekaran shi nawa a duniya? Wani irin ƙarya ne Tinubu bai mana ba lokacin kamfe? Wani irin ƙarya ne ba su mana ba? That is the reality. So saboda haka shugaban ƙasar Nijar ya ce a yi bincike, me ya kamata a yi? Ya ku tsaya a yi bincike. Amma ku duba irin maganan da Rarara yake ga shugaban ƙasar Nijar. Su 'yan Nijar, bari in ga maka wata magana, ba kamar 'yan Najeriya ba ne. 'Yan Nijar sun fi mu son shugabanninmu. Saboda me? Saboda shugabanninsu ba sa zaluntar su kamar yadda shugabanninmu suke zalunta ba. That is just the reality. Sannan wani tun da nake ban taɓa ganin mutumin da baya kishin uwarsa ba irin Dauda Kahutu Rarara. Zan iya tuna lokacin da ya samu matsala da 'yan Kwankwasiya, ba irin zagin cin mutunci, a kawo foton mahaifiyarka a kira ta da karya, a kira ta da karuwa, ba irin zagin cin mutunci da ba a yi wa mahaifiyar shi. Amma bai daina waƙa yana taɓa mutuncin Dr. Rabi'u Musa, duk abubuwan da ake wa mahaifiyar shi. Duk abu, bari in ga maka wata magana. A matsayinka na mutum, wallahi ya zama wajibi, dole ne ka kare darajar mahaifiyarka, ko tana raye ko ba ta raye. Allah da ya ce wa wasainal insana bi walidayhi, ya ce mai hamalatu ummuhu. Abu na farko ya zama dole as a man, a matsayinka na dan adam, ka kare abunan din mahaifiyarka. Waje a cikin Suratul Nisa Allah ya ce wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an, ya ce mai wabil walidaini ihsana. Wallahi bayan Allah ya ce wa abudullah, ku bauta Allah, wala tushriku bihi shay'an, kar ku hada Allah da wani. Me doka na uku? Ya ce wa bil walidaini ihsana, sannan ku kyautata wa iyayen ku, kare darajar su da martaban su. A wani jama'a da ya ce qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum, qul ta'alu, Allah ya ce manzo Allah, qul, ka ce musu, ta'alu, ku zo, atlu ma harrama rabbukum alaykum, in karanta muku abubuwan da ubangijinku ya haramta muku, alla tushriku bihi shay'an. Abu na farko, kar ku yi Allah shirka. Me doka na biyu? Wa bil walidaini ihsana. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Duk Qur'ani zaka ji in dai Allah ya ce kar a mar shirka, ya ce a bauta mar. Na uku ya ce me? Ya ambaci iyaye, ku kyautata wa iyayen ku, kare darajarsu da martabarsu. Amma Dauda Kahutu Rarara, ban taɓa ganin wanda baya kishin uwarsa irin wannan bawan Allah ba. Wallahi ban taɓa gani ba. Ba irin cin mutuncin da ƴan Kwankwasiya ba su yi wa mahaifiyar shi ba, amma bai daina abin da yake ba. Yanzu ku duba yadda ƴan Nijar suke kafe foton mahaifiyarka, suna ta zagin mahaifiyarka akan maganganun da ka faɗa. To me ribar ka a game akan maganganun da ka faɗa? Me ribar ka, Dauda Kahutu Rarara? Me kai ka taɓa shugaban ƙasar Nijar a game da maganar da ya faɗa da kai yake yi? Ana magana na shugabannin ƙasar ni, kai har ka isa kai magana? In ba Najeriya ko Arewa ba, ina irin wayannan? Muna da mawaƙa a kudancin Najeriya sun fi Dauda sanuwa a duniya, don wannan masu ilimi ne, masu ɗan yi karatun boko, sun fi Dauda shahara da kuɗi da komai. Kun taɓa ji ana wani abu na gwamnati sun sa baki? Amma Dauda Kahutu Rarara, tsabar yare na wa 'yan arewa, duk abin da zai faru a ƙasar shi zai fara fitowa ya kare ita wannan gwamnatin ta Bola Ahmad Tinubu.